To jama'a, muna muku maraba lale marhaban da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙonnin da muke ɗauke da shi yanzu daga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda za ku ga wani bawan Allah dattijo yana suka yana tura wani zazzafan saƙo muhimmi ga Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda za ku gani, inda ya buƙaci Janar Abdurrahmani Tchianin da ya sai masa keke. Haka zalika dai a ɓangare guda kuma muna ɗauke da wani rahoto tare da faɗin gaskiya a cikin wannan al'amari da tona asirin wasu daga cikin magabata a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wani bawan Allah yake batu akan Muhammadu Isufu, kamar yadda za ku ji. Sai ku tara ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron wannan rahotanni da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Komandodi na sojoji na komisariya na ko'ina na ina, dan Allah su tura ma sako na, ka sai mini keke Abdulrahman Tchiani. Ba ni son kuɗi, ba ni son mota, ba ni son moto, ba ni son gida. Ni keke kawai, in ka sai mini keke, ni ma na karra kayan mulki.
Ga hasunan Ga sunan shi na ma an rubuta Abdulrahman Tchiani, babban mutum na ƙasar Nijar ba.
girman Allah, Abdulrahman Tchiani. Ka sai mini keke, ka sai mini keke.
Ka ji wani bawan Allah.
Abdulrahman Tchiani, dan girman Allah, masoyanka.
Wani bawan Allah ya ce shi
In ya samu wannan hoton ya aika ma, ka sai mini keke. Ina nan Agadas.
Namu ne kai.
Ina ka ba da shi kwamfanin Agadas.
Allah bar mana kai.
ko Gendarmerie ta Agadas ko gumurmumar, ka aika ka ba gumurmumar.
Iro Bulama.
Ka aika ma gumurmumar, duk waɗannan sojoji masu tsaron shi, wallahi ba sojin da bai san ba. Dan Allah dan annabi, ka ce ma gumurmumar, ka aiko ma gumurmumar keke ya bani.
Tun daga Tumba har zuwa Iro.
Kowa da kowa, duk wanda ya ji wannan saƙon, to in bai hida ma ba, to macucin ka ne.
Yi gaskiya ne, yayi insha Allah, yayi to.
Gumurmumar.
Allah yarda wanga sako zai shiga Abdulrahman Tchiani nan ko.
To bayan sauraron saƙon wannan dattijo da ya zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya yi Allah annabi akan a sai masa keke, shi ba kuɗi yake da buƙata ba. Ya kuma buƙaci da a kewaya da wannan saƙon har ko Allah zai sa saƙon ya je ga kunnuwan Janar Abdurrahmani Tchiani. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan saƙo ya je ga Janar Abdurrahmani Tchiani, a yi wa wannan dattijo goma ta arziki, ba ma iya keke ba. To wannan kenan. Haka zalika mai sauraro, a ɓangare guda muna ɗauke da wani rahoto da kuma bayani daga Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wani bawan Allah ya fito yake buɗewa jama'ar Jamhuriyar Nijar aiki akan zagin Mahamadou Issoufou, inda ya bayyana wasu al'amura wanda za ku so ku ji wannan gaskiya daga bakin wannan bawan Allah, kamar yadda ya zayyana a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi. To mai sauraro, ga dai muryar wannan bawan Allah, sai a yi sauraro lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan damar fito da fatan ya kwana cikin ƙoshin lafiya. Eh, c'est un message que je vais envoyer à tous les Nigériens. Ma'ana kamar sako ne nake so in bayar ko faɗakarwa dai za a cewa a gami da ni. Kowa na iya kashe kunne saurara, à la fin de compte tu peux juger. Ka iya kai korafi ko ga abin da kake so, tu as le choix. D'abord, je vais parler sur notre gouvernance. Ina so yi magana ne akan mulkin Niger. Saboda ni d'abord na farko ba ɗan siyasa ba ne. Je ne suis pas un politicien et je n'ai jamais été. Kuma ni ba ɗan tarayya ba ne. Amma ina so yi magana ne akan mulkin Niger na yanzu actuel. Menene? Parce que on est dans le monde critique. Na san cewa cikin duniya shari'a ce muke. Dole duk irin kyautatawa ka, wani sai ya ga ba daidan ka ba. Wane ne ba mai kuskure ba? Wane ne ba mai laifi ba? Shi siyasa, shugabanci sabanin hankali ne, kamar shari'a ne, sabanin hankali ne. Abu da ke tsammani ba shi ba ne. Kamar balo ce ta waje mai daɗin kallo, ita kanta balo idan kana fushi kake iya ganin kuskurenta. Bisa ga misali, an saka ciki ba za ka iya aiwatar da abin da masu yi suke yi ba. Messi ana ganin kuskuren shi, Cristiano duk shi ana ganin kuskuren shi, kuma masu kallon ba za su iya yin abin da suke yi ba. To haka siyasa take, ko haka shugabanci yake. D'abord, je vais parler sur notre président Mahamadou Issoufou.
Mahamadou Issoufou, c'est un être humain et il déconne. Bil adama ne, mutum ne kamar kowa. Me nake ni akan haka na wurin? Muhammad Isu da ba c'est un père de famille. Yana da mata, yana da mata ba ma ɗaya ba, biyu, yana da iya yara. Yaya zai shi da kulawar matar shi da ɗiyan shi? Yaya kuma zai shi da kulawar da ya mai da kanta inda yake zaune? Ya zai shi da kulawar Maraɗi, Zinder, Tawa, Diffa, Agadas? C'est pas facile, mon frère. Shugabanci ba hawa wasa bane. Shugabanci ba hakil ga kuɗi bane daga zaune. In kai aka ba matsayin Mamar Isu ci ba da shiri da kelmaniyar Alkurani shi al'aina haƙƙo. Mu yanzu shikin mun gani, mun ga abin da yayi, mun tabbata. Kai da kake cewa Mamar Isu ba daidai bane, ko wannan suna ta zagin shi, ana critique, mutumin wane ne, ba mutumin kirki bane. Kai da kake na kirkin, mi za ka iya kai kambacin shi, ko mi za ka iya kai wanda ya hina shi? Yaya Mamar Isu shi da kulawar matan shi da ɗan shi, kuma ya kula da Niger? Kai ba Niger ba kawai, a ce ka tattara kuɗin SNA na Niger duka da kuɗin Niger na Niger duka, ka haɗa su guda a Trésor, aiki ne aka baka, ba wai gouvernance ba, mon frère. Gouvernance, an ce gouvernance, shugabanci ba wasa ba. Abin da nake sun ga muku kawai ɗaya ne, cewa ku sa addu'a yahi kusan ki faɗin abin da ba shi bane akan Muhammad Isu. Muhammad Isu mutum ne, bil adama ne, kuma yana kuskure kamar kowa. To ni ban ma ga kuskuren nashi ba, fi sabilillahi. Dan Maradi ya yi kaɗan ya zagi Muhammad Isu, Zanderuwa ya yi kaɗan ya zagi Muhammad Isu, dan Tawa ya yi kaɗan ya zagi Muhammad Isu, dan Difa, dan Doso ya yi kaɗan ya zagi Muhammad Isu, dan Agas ya yi kaɗan ya zagi Muhammad Isu. To ni nan da shi yau ne ina shi labarin cewa an gyara Zandar, an gyara Maradi, an gyara mai, ni kankat ne na zahiri da sauran. Ina magana ne shi su da Tasawa, dan Tasawa ne, kuma kowane dan Tasawa yana da labarin me yasa nake cewa haka nan wurin. Da Nijar ko ga tele ba musu a gudu Nijar, ko ga tele mu ba musu a gudu Nijar. Idan kwana kuke ku falka da shekara 60 tun lokacin independence, kai ba ka so a gudu Nijar ga tele a ce wannan garin ka ne. Amma yanzu ha, da shekara 7 zuwa yanzu, duk wanda ya san Nijar ta da san wallahi ba haka take ba. Et puis Muhammad Isu, ba wai ana cewa lokacin Muhammad Isu talauci ya yi yawa, wane ne wane ne, kuɗin Nijar da ya yanke sai ya raba kowa da talauci. Kafin a yi Muhammad Isu duniya akwai talakawa, kafin a yi Muhammad Isu duniya akwai masu arziki. Allah shine wasu kuma ya shawo bigar lissafi, kuma shine galiba al'amari. Muhammad Isu bai cire mu kowa talauci, Muhammad Isu bai kusa mu kowa arziki. Allah ya ce in kaga alheri da gare ni, in kaga shiri kuma ka bincike kanka. Muhammad Isu abin da ya kamata a yi a Niger shine yake yi, shi da ake cewa l'essentiel. Il est en train de faire l'essentiel et on le croit. Me nake ni akan haka na wurin? Abin da ya kamata a yi da kuɗin Niger shine yake yi. Kuɗin Niger, abin da ya kamata su ne yake encaisser, ke décaisser, yana zuwa ya gyara Maraɗi, gyara Zinder, gyara Diffa, gyara Tawa. Mutum nawa ya gouvernance, ya yi mulkin Niger bai yi haka nan ba? Mutum nawa? Akwai wanda sun yi niyya, kamar yanzu su ko zan Baba Tanja ya yi niyya, saura ila ikiri yana da niyyar yi. To wanda ke da niyya da wanda ya aiwatar ya suke? Shi yana da niyyar zai yi, mun shaida, amma shi ma muka su aiwatarwa yayi. Saboda Alkur'ani ta al'aina hakko, mun gani ne ba mun shi labari ba, mun gani ba mun shi labari. Dan yanzu Muhammad Isu da ya ce zai yi abu, mun tabbata muke mu ne yan Tasawa ne. A Tasawa duk ɗan Tasawa yanzu ya san da shekara 60 yar tasa take haka take. Amma yanzu ba Nijar da sai dai in ka samu kuɗi ka zo ka gyara gidan ku. To yanzu Nijar in ce ake gyara gaba ɗaya. Mutum nawa ya zauna? Akwai wanda ya zauna ya wata 9 yana mulkin Nijar. Il a fait 9 mois sans salaire. Qui l'a insulté? Wa zage shi? Muhammad Isu ya yi haka nan wurin? Fi sabilillahi. Ka yi adawa tsakanin kai da Muhammad Isu personnellement a matsayin shi na mutum adam, amma ba an taken président ba. An taken président, Muhammad Isu c'est un président exemplaire. Shugaban kasa ne wanda ya cancanci duniya a sara mashi. Idan kuma za a yi exemple a Afirka, ana iya kamanci da shi, tunda ko babu Buhari shi ne ake kamana, ba mulkin shi ba. Cette fois-ci Muhammad Isu ba shi za mu so ba, mulkin shi za mu so. Muhammad Isu abin da ya kamata a Nijar ai shi ne yake yi. Sai ni kunci bai ma Nijar haka nan ba. Sora Hamani bai ma Nijar haka nan ba. Mamman Usman bai ma Nijar haka nan ba. Tanja ya rubuta yana da niyya, mun sani, amma bai yi ba.
To wannan kenan. Mai sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka, wanda rahotannin guda biyu da muka kawo muku duk saƙo ne. Ɗaya saƙo na gaggawa zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda dattijan nan ya aika masa bisa lura da cewar dattijan nan yana da buƙatar keke, ba wai kuɗi yake da buƙata ba, inda ya umarci al'umma da su taya shi Ganin cewar wannan saƙo ya yaɗu har ya je ga gaban Janar Abdurrahmani Tchiani, to shine muke roƙo Allah ya sa wannan saƙo ya je gare shi, a yi masa goma ta arziki, ba ma iya keke ba, wanda alamu na nuna wannan dattijo yana da buƙatar keken ne, ko alamu na nuna keken ya gajiya tare da wani wahala da yake bashi. Shi dai kawai sabon keke ya buƙata, ba wai mashin ko mota ba. Wannan buƙata ta wannan dattijo buƙata ce ƙarama ga Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda za mu yi roƙon Allah ya sa to a yi masa goma ta arziki idan wannan saƙo ya je gare shi. Haka zalika, a ɓangare na biyu kuma, rahoton da kuka saurara, mai sauraro, kun saurari wani rahoto ne na wani bawan Allah wanda yake ganin cewar masu zagin Mahamadou Issoufou a Jamhuriyar Nijar ɗin ba su kyauta ba, kuma ba su yi wa Muhammadu Isufun adalci ba, domin ya kawo gyara da kuma sauyi a Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai ya lissafa wasu garuruwa irin su Agadas, Maraɗi da wasu garuruwa dai a Jamhuriyar Nijar ɗin inda ya kawo gyara. Don haka bai kamata a ce ana zagin Isufu ba, domin mutum ne na ƙwarai, duba ga al'amura da ya gudanar a Jamhuriyar Nijar ɗin. To haka zalika dai al'umma a Jamhuriyar Nijar ɗin na ci gaba da zage-zage ga 'yan tarayya Muhammad, musamman Muhammad Isufu tare da Muhammad Bazoum. Wannan ta zaburo wannan bawan Allah ya saki wannan rahoto kamar inda kuka ji daga gare shi. Sai dai mu ce Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya taimaki Jamhuriyar Nijar baki ɗaya, ya ɗaga su, ya ɗaga darajar su tare da arzikin su da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta cikin wannan tasha ta mai albarka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya tare da yi maka fatan alkhairi tare da taimakon idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya ga dubban al'umma masu bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.